Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da shigowa wannan channel, barka mai suna Forex Scientist. Idan ne farkon shiga YouTube channel ina, ka danna min alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ta link da sabon bidiyo za a notify ɗinka kuma za ka ga bidiyon. Akwai muhimmiyar sanarwa da nake yi a duk farkon bidiyon na cewa muna da VIP group wanda muke ba da update akan abin da ya shafi forex trading da arbitrage da kuma online legit platform. Don da yake so shiga cikin wannan VIP group ɗin, ya yi mun subscribe, ya subscribe, akwai lambar ta a description kuma akwai lambar ta a kan screen. So idan kai subscribing, sai kai screenshot ne inda kai subscribing, sai ka ɗauki lambar ta, sai ka yi magana ta WhatsApp, ka turo min screenshot ni kuma immediately insha Allah ka turo min screenshot ɗin, zan saka a cikin wannan VIP group ɗin insha Allah kuma rabbi. A yau ina so na yi wani muhimmin video, kuma na ce ina so na ƙara yin wani muhimmin video akan bitol.com. Although na yi video a baya akan sa, so yanzu ma zan ƙara yin bayani dalla-dalla tun daga yadda mutum zai registration. So kafin na je kan registration ɗin kai tsaye, zan fara nuna ingancin wannan site ɗin. So zan fara nuna yanayin legit ɗinsa. Za mu shiga, za mu ɗauki link ɗin wannan site ɗin, mu je mu duba shi, mu duba yanayin ingancin sa, yanayin legit ɗinsa, is it legit or not? So insha Allahu rabbi yanzu zan shiga. So misali, kamar yadda kuke gani, wannan shine, gashi nan, wannan shine link ɗin, gashi nan kamar haka. Za ka ga link ɗin kamar haka. Wannan kuma shine invitation code. Dole ba ka yi register ba, dole sai da invitation code. So wannan shine link ɗin register, wannan kuma shine invitation code ɗin. So kafin ka shiga kai register, so bara na kwafo wannan link ɗin, mu je mu duba ingancin wannan site ɗin. So misali, gashi nan kamar da kuke gani, na yi copy ɗin shi wannan link ɗin. So idan mutum yana so ya je ya duba ingancin site, za ka shiga Chrome ɗinka. Bara na je Chrome ɗina. Yawwa, idan ka shigo cikin Chrome ɗinka kamar haka, gashi nan, sai ka zo nan wajen da aka rubuta search, sai ka rubuta Scam Advisor. Gashi nan kamar yadda na rubuta Scam Advisor. So kamar yadda na rubuta, yawwa, so gashi nan kamar yadda kuke gani, Scam Advisor. So sai ka taɓa kamar haka, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi, za ka ga ya buɗe ma kamar haka. Sai ka zo nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Gashi nan scamadvisor.com. So za ka ga ya buɗe maka. So wannan link ɗin da za ka register, kowane link ne, ko da ba wannan site ɗin ba ne, ko da wani site ne aka turo maka kana so ka duba ga ingancin sa, za ka iya kwafan wannan invitation link ɗin nan na kowane link ɗin da aka turo ma, sai ka zo ka paste ɗinsa a nan wajen kamar yadda muka copy ɗin na bitol.com. Gashi nan mun yi pasting. Sai ka zo sai ka taɓa wannan search ɗin, gashi nan kamar haka. So gashi nan. Yawwa, so gashi nan kamar in ya buɗe ma kamar haka, sai ka yo ƙasa, sai ka yo ƙasa. So za ka ga bayanan. Kun ga gashi nan suka ce bitol.com reviews, suka ce "Is bitol.com a scam or legit?" Gashi nan suka ce The trust rating is high, might be safe." So suna magana suka ce the trust rating is high, ma'ana ingancinsa is high, so zai zama na is safe. Gashi nan wajen kuma trust score ɗinsa, gashi nan is 100 over 100. So gashi nan nan wajen yayi green. So a haka ake yi mutum idan zai duba legit site. So za ka iya ganin wani a 80, wani site ɗin wani a 90, wani a 70. So but amma dai abin da ake so shine ka tabbatar da nan wajen kaga green. In dai ba green ka gani ba, so that site is weak. So akwai wanda gan shi 40, 30, duk dai za ka gan shi. To ba a so dai ka yi amfani ka yi, ba a son a gan shi ƙasa da 40, ƙasa da 50, at least dai daga 50 zuwa sama. So amma kun ga wannan kamar da kuka dai wannan, gashi nan trust score ɗinsa is 100 over 100. So yanzu abin da za mu yi shine, bara na ƙara ɗauko, zan ɗauko link na Binance. Kamar yadda kowa ya san cewar Binance is legit, kowa ya riga ya san cewar Binance exchange ce wadda duk duniya an san ta, ba wanda zaka taɓa jin ya ce wai an cuce shi a Binance ko wani abu. So zan ɗauko link ɗin Binance. Da na ɗauko link ɗin Binance, zan yi paste ɗinta a wannan Scam Advisor ɗin. Za mu duba mu gani za ta ce za ta ba da trust score mai kyau kuma dai ya. Idan har ta ba da cewa ta ce Binance is legit, to mun san cewar kenan wannan Scam Advisor ɗin tana aiki da kyau, tana ba da abu daidai kenan. Idan kuma ta ce Binance ta ba da score ɗinsa, ta ba da score ɗinsa ce is low, so mun san cewar wannan kawai Scam Advisor ɗin nan shirme ne. So yanzu bana je na ɗauko link na Binance yanzu yanzun nan. Yawwa, so na je na ɗauko, na je na kwafo invitation link na Binance. So za ka shiga nan wajen search ɗin nan, shi ma zan yi search inda za ka sa, ga yana aka ce search a site, a website. So zan yi pasting ɗin link na Binance. So gashi nan na ɗauko referral link na Binance, gashi nan yanzu zan yi search ɗinsa sai mu gani. So bara ya buɗe, bara ya buɗe mu gani.
Yawwa, so gashi nan zai buɗe. Yawwa, so gashi nan ya buɗe. So kun ga abin da suka faɗa. Gashi nan shi ma kamar yadda kuka gani, suka ce "Binance.com reviews: is Binance.com safe or scam?" Kun gani? So suka ce "Likely to be legit, trust rating is high." Kun gani? Suka ce "Likely to be legit." Gashi nan sun ambaci ma legit a ciki. "Likely to be legit, trusting rating is high." To kun ga wannan Scam Advisor din tana aiki, ba wai kawai just kawai na shirme bane. Gashi nan tabbas tana aiki. Gashi nan shi ma wannan ta bada trusting score na Binance, ta bada 100 over 100. So wannan yana da muhimmanci yadda mutum zai dinga duba site. Yanzu kuma idan muka ɗauko wani site wanda shi kuma is not legit, bara na nemo wani site na duba, ba nemo wani site shi kuma na nuna shi kuma mu ga yanayin trust rate ɗinsa da za su bashi. Yauwa, na je na ɗauko link na wani site ɗin yanzu haka. So zan ƙara shiga nan wajen site ɗin, shi ma za mu je mu duba ingancinsa. So gashi nan kamar haka, sai ka taɓa wannan site ɗin. So bari shi ma ya buɗe mu ga shi kuma yanayin trust rate ɗin da zai bamu, insha Allahu rabbi, yanzu yanzun nan. So gashi nan shi ma ya buɗe, bara mu yo ƙasa. So kun ga nan wajen, idan kuka duba za ku ga gashi nan suka ce "trx711.com reviews: is TRX711 scam or safe?" Ga nan suka ce "Suspicious website identified, read the analysis." Ga yana abin da suka ce suspicious website, ma'ana akwai matsala kenan. So gashi nan kun ga trust score ɗinsa, gashi nan suka ce 37 over 100. Kun ga wannan is very poor. So mutum zai dinga amfani da haka yana gane yanayin score na yanayin legitity ɗin site kafin ya register. So yanzu kai tsaye bara mu shiga wajen yin register kamar haka. So gashi nan kamar da kuke gani, a wannan shine link ɗin. Idan mutum zai register ko zai fara clicking ne akan wannan link ɗin kamar haka. Sorry, kafin ka fara clicking zaka fara kwafar wannan code ɗin. Kamar misali zaka iya rubuta shi kuma zaka iya kwafar shi, tunda idan ma ba zaka iya rubuta ba, idan ba zai kwafu ba, zaka ɗan samu wani waje ka ɗan rubuta shi. Gashi nan LHAZ3C6, sai ka danne shi kamar haka. In ka danne shi haka, sai kai copy. In kai copy, sai kai clicking akan wannan link ɗin kamar haka. Idan kai clicking, direct zai kawo ka nan kamar yadda ya kawo ni nan wajen. Sai ka yo ƙasa. In ka yo ƙasa, sai ka zo nan wajen da aka rubuta download app. Gashi nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi, zai kawo ka nan wajen. Sai ka duba sama, gashi nan da aka rubuta download iOS, nan kuma an rubuta download Android. Sai ka taɓa wannan download Android. Idan kuma a iPhone ce da kai, sai ka taɓa wannan download iOS. So ni tunda Android ne da ni, ba na taɓa wannan download iOS, download Android. Gashi nan wajen, sai na taɓa shi kamar haka. So gashi nan idan na taɓa shi zai mun download. Already ina ma da application ɗin a ciki, kawai dai na ƙara downloading ɗinsa ne. So already tunda ina da application ɗin ma, ba sai na yi downloading ɗinsa ba. So ba sai na buɗe ba, amma ba na buɗe shi tunda ya riga ya yi downloading. So in ka buɗe shi, za a ga yana maka cewar ka yi installing ɗinsa. So already ni ina da application ɗin, kawai kai tsaye zan shiga ciki na fara nuna yadda ake. Yawwa, idan ka ɗauko application ɗin, za ka ga application ɗin ya kawo, ya buɗe ma kamar haka. So farko abin da zaka fara yi shine nan wajen zaka rubuta lambar wayarka a nan wajen. Nan wajen idan ba +234 bane, zaka mai da shi +234, sai ka rubuta lambar wayarka a nan wajen. In ka tashi rubuta lambar wayar taka, zaka cire zero farko. Idan lambar wayarka 081 ne, kawai sai ka saka 814846 ga zaka, ma'ana ka cire zero farko. Yanzu tunda lambar wayata ni 081 ne, kawai sai na saka 8148468171, gashi nan. So farko ka ɗan fara tsallake wannan wajen, sai ka zo nan wajen aka rubuta "Please input password", sai ka saka password ɗinka. Misali password ɗina zan iya saka wanda dai ba za ka manta ba, Musa. Misali zan iya saka password ɗina haka, Musa 123, in na ga dama. To nan wajen inda aka rubuta "Please enter invitation code", wannan link ɗin da ka kwafo, wannan invitation code ɗin da ka kwafo kuma ka rubuta shi, sai ka danne shi, sai ka paste, ko kuma za ka iya rubutawa. In ka rubuta, sai ka rubuta shi LHA, gashi nan LHA LHAZ3C6. So gashi nan, kun ga gashi nan ya fito. So kawai sai ka zo nan wajen inda aka rubuta wannan send OTP ɗin, sai ka taɓa send OTP. Idan ka taɓa send OTP, direct za su turo maka OTP, za su turo maka code ta wannan lambar wayar da ka saka, sai ka saka wannan OTP a nan wajen. Kawai sai ka taɓa register. Kana taɓa registration, za su nuna maka cewa registration successful. So already tunda ni ina da, na riga na yi register, ba zan iya ƙara yin wata register ba. So kawai bara na shiga cikin login. Sai ka shiga wannan go to login ɗin. Idan mutum bayan register yana so ya yi login, sai ka shiga go to login. In ka shiga go to login, gashi nan wajen, sai ka saka lambar wayarka a nan wajen. Misali ga lambar wayata nan, 8148. Sorry, in ka ga dama za ka iya yi da nan. In ka kuma za ka shiga wajen nan inda aka rubuta password login, sai ka taɓa password login saboda kai login da password. Misali Gashi nan zan yi login da password. So kawai in na saka ga lambar wayata nan, ga password ɗina a nan wajen, kawai sai na taɓa login. So immediately kana yin login zai buɗe ma kamar haka. So kamar yadda kuke gani, gashi nan ya buɗe. Kamar yadda ya buɗe min, kai ma haka za ka ga ya buɗe maka kamar yadda kuke gani. So farko abin da zaka fara yi idan ya buɗe maka shine zaka shigo wajen inda aka rubuta mine ɗin nan, gashi nan kamar haka, sai ka taɓa mine. Yawwa, so idan ka taɓa wannan mine ɗin kamar haka, gashi nan, sai ka zo nan wajen. Farko abin da mutum zai fara yi shine zai yi linking ɗin wallet address ɗinsa da wata wallet da ake cewa Hubcoin. So farko zaka shiga wannan idan aka rubuta receive address ɗin nan. Idan ka shiga receive address, sai ka zo nan wajen, sai ka inda aka rubuta TRC USD TRC ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi, so za ka ga ya buɗe ma kamar haka. Ni a naka za ka ga babu wannan, sai ka taɓa wannan plus ɗin. Idan ka taɓa plus ɗin nan kamar haka, zai kawo ka waje kamar haka. In ya kawo ka waje kamar haka, sai ka yi haka, sai ka rubuta sunanka a nan wajen. Misali sunana Munir, sai na rubuta Munir. Sai ka zo nan wajen. To nan wajen da aka ce "please enter" ɗin nan, address ɗin nan, me za ka saka? So abin da za ka saka, wallet address ake so ka saka na deposit na wata wallet da ake cewa Hubcoin. In dai ba na wannan wallet ɗin ba, to ba zai yi ba. Dolen dole sai na wannan wallet ɗin nan na Hubcoin ɗin nan. Dolen dole sai wannan kawai zai yi. So farko abin da zaka fara shi, zaka je ka ɗauko wannan application ɗin na Hubcoin. So bara mu shiga Play Store mu ɗauko shi. Yawwa, so gashi nan kamar da kuke gani na shigo cikin Play Store ɗina. Sai ka zo nan wajen da aka rubuta search, sai ka rubuta Hubcoin. Misali gashi nan kamar da rubuta Hubcoin, so za ka ga ya fito. Kun ga gashi nan ma ya fito. Kawai sai ka taɓa shi, za ka ga application ɗin kamar haka. Za ga application ɗin kamar haka. To tunda kai baka da shi, za ga nan an sa maka kai downloading. So ni already ina da shi, kawai nan wajen zan samu open, kawai sai ka danna, sai ka taɓa wannan open ɗin. So idan ka taɓa open, zai buɗe ma kamar haka. Idan ya buɗe ma kamar haka, kun ga ina da $10 a ciki. So idan ya buɗe ma kamar haka, farko abin da zaka fara yi shine zaka yi linking ɗin. Za su ma nuna maka cewa sai ka binding ɗin email ɗinka ko lambar waya. Sai ka shiga wannan setting ɗin kamar haka. In ka taɓa wannan setting ɗin kamar haka, sai ka zo nan wajen, gashi nan. Kun ga inda aka rubuta username, za ga username ɗinka a nan wajen, inda in ka saka wajen registration ɗin, za ga inda za ka yi register, inda za ka saka username ɗinka da yadda za ka zaɓi password ka saka, duk da komai da komai. So nan wajen binding ɗin nan, in ka tashi za ka zo nan wajen inda aka rubuta na email za ka yi. In kai na number waya, suna delay kafin su turo code. So amma idan kai na email, in ka shiga wannan email ɗin, za su nuna maka cewa ka saka email ɗinka. In ka saka email ɗinka, za su turo ma code, sai ka saka wannan code da suka turo ma, shikenan sai ka yi binding. Already ka riga ka gama. Akwai group wanda na buɗe, so akwai link ɗin group ɗin a description. So kuma idan ka muga zan saka a cikin wannan group ɗin na shi wannan Bitol ɗin, wanda duk abin da baka sani ba za ka yi tambaya kuma za a baka amsa insha Allahu. So gashi nan, bayan ka riga ka gama wannan linking ɗin direct kenan a wallet ɗinka ta yi successful bayan ka register ka yi linking ɗin kenan. So next abin da za ka yi shine sai ka zo nan wajen da aka rubuta deposit, sai ka taɓa. In ka taɓa inda aka rubuta deposit, sai ka zo nan da aka rubuta USDT, gashi nan, sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi, sai ka zo ka taɓa wannan TRC20 ɗin, sai ka zo nan sai ka taɓa wannan confirm ɗin, gashi nan kamar haka. Yawwa, to za ka ga sun baka wallet address. Kun ga wannan wallet address da aka baka, sai kai copy ɗinsa. Idan ka copy ɗinsa, za ka ce ma "copy successful", gashi nan su ce "copy successful". Sai kai haka, sai ka minimizing, sai ka dawo nan cikin Bitol ɗinka. Nan wajen da suka ce ka saka address, sai ka paste ɗin wannan wallet address ɗin na deposit da ka kwafo na cikin Hubcoin. Kun gan shi, gashi nan kamar haka. Kawai sai ka taɓa submit. So ni already ina yi, in na ɗora ma sun nuna min cewa na riga na ɗora. So amma kai idan ka ɗora, za ga normal yayi. So idan yayi, yana ɗan ɗaukar lokaci kafin yayi, zai iya ɗan yin awa 2, it depend dai da yanayin daɗewarsa da yayi. So in yayi dai, za ka ga nan wajen an nuna maka off, sai ka taɓa shi, sai ka mai da shi on. So kana mai da shi on, shikenan, za ka ga yayi successful. So za ka ga cewa sun nuna maka cewar ka yi binding ɗin a wallet ɗinka da na Hubcoin, na Bitol ɗinka da Hubcoin, ka yi binding ɗinta successful. So bayan ka yi wannan, next abin da mutum zai yi shine idan ka yi registration, za ka ga sun baka kyautar one credit card, sorry, 100 credit card da kuma $1. So next abin da zaka fara yi shine zaka fara duba ga sun baka wannan credit card ɗin, ma'ana sun baka wannan credit ɗin kenan, other credit. Za ka ga nan wajen za ka zo misali a home ɗin nan kamar haka, inda nake a cikin home nake, nan wajen za ka ga credit ɗin, za a gansu a nan wajen, za ka ga guda 100. Ni already na riga na yi, na cinye, na ma siya kuma duk na yi wannan, na yin transaction sosai ne. So gashi nan, kun ga nan wajen, kai naka za ka ga guda 100 an baka a nan wajen. So bayan ka tabbatar da cewa ka ga wannan, sai ka zo nan wajen aka rubuta statistic, sai ka taɓa shi kamar haka. So nan wajen kuma za ka ga $1 a nan wajen. Za ka ga $1 a nan wajen, gashi a nan wajen za ka ga sun baka $1 a nan wajen. So idan suka baka wannan $1 ɗin, So next abin da za ka yi shine za ka dinga yin transaction da wannan $1, kuma za ka dinga yin order da wannan $1 ɗin har ka cinye wannan credit card ɗin nan guda 100. Har ka cinye wannan credit card ɗin guda 100. So idan ka tashi, farko abin da za ka fara yi shine dama already misali wannan $1 ɗin tana nan wajen, tana nan cikin Bitol. Farko abin da za ka fara yi shine za ka fara shiga nan wajen. So but amma yanzu bara na fara saka $1 ɗin a ciki saboda na yi bayani a dalla dalla. Yauwa, so kamar yadda kuka ga nawa haka, kai ma haka za ka ga an baka dala ɗaya a nan wajen. So da zarar ka ga an baka wannan dala ɗayar, sai ka shigo nan wajen da aka rubuta home, gashi nan kamar haka. In ka shigo da aka rubuta home, sai ka shigo nan wajen da aka rubuta market, gashi nan, sai ka taɓa shi. Sai ka taɓa inda aka rubuta market. So gashi nan. Idan ka shigo da aka rubuta market, tunda ka san dala ɗaya ne da kai, za ka yi dinga yin order ne. So nan idan ka duba, za ka ga nan gefen za ka dinga dubawa, gashi nan. Nan gefen mutum zai ringa dubawa, gashi nan. To gashi nan, kun ga wannan na farko, sai mai $7 zai iya yin wannan. Kuma duk idan ka yi na $7 ɗin, za a ɗauka credit guda bakwai. Wannan kuma guda shidan nan, duk guda shida za a ɗauka credit guda shida. So gashi nan, nan ga mai dala ɗaya. To duk mutum sai dinga nemo mai dala ɗaya. Kun ga ga mai dala ɗaya nan, sai ka shiga wannan. In ka ga mai dala ɗaya, sai ka taɓa wannan order receiving ɗin, gashi nan kamar haka. So yana refreshing, yana canjawa ne. Gashi nan, ka zo kan mai $1, sai ka taɓa wannan order receiving kamar haka. In ka taɓa, zai nuna maka confirm, sai ka taɓa wannan confirm ɗin kamar haka. So gashi nan, idan ka ga ya nuna maka haka, abin da za ka yi shine kar ka taɓa wannan complete ɗin. Ba wai kana ganin ya nuna maka ka taɓa complete ba, a'a, sai ka koma can cikin Hubcoin ɗinka, ka tabbatar da cewar dala ɗayan nan ta shiga ko kuma bata shiga ba. So bara na je Hubcoin ɗina misali, ga Hubcoin ɗina nan kamar haka. So gashi nan, dama dala 10 ne, to na cire dala ɗaya, ta koma can cikin Hubcoin. To yanzu zan je na jira na tabbatar da cewa dala ɗayan nan ta shiga tukunna, zan je can wajen na danna wannan complete na cikin Bitol. So yanzu ina jira na ga dala 10 ta shiga. In dai dala 10 nan ba ga ta shiga ba, to kar ka sake wajen nan ka danna complete, saboda mutane da yawa suna making ɗin mistake a nan wajen. So bara mu jira dala 10. Yauwa, so kamar yadda kuke gani, gashi nan dala ɗayan ta shigo kenan, ya cike dala 10. So da zarar ka ga wannan, sai ka koma, sai ka shigo cikin wannan Bitol ɗin naka, nan wajen da aka rubuta wannan complete ɗin, gashi nan kamar haka, sai ka taɓa shi. To amma kuma idan misali kaga cewar za ku ga, kun ga wajen da aka rubuta fail, gashi nan wajen yana raguwa, yana raguwa, yana raguwa, yana raguwa, yana raguwa. So idan misali kaga cewar baka dala ɗayan nan, dala ɗaya kuɗin nan, misali dala ɗayan nan ba ganta a can ba, to kawai ka jira har wajen da rubuta fail ɗin nan ya ƙare. In ya ƙare, za su ce maka, za su nuna maka, sai ka taɓa wajen fail ɗin. Ka taɓa wajen fail ɗin, za su ce maka da gaske ne ba ga wannan $1 ɗin ba a Hubcoin, sai ka danna musu submit. In ka danna submit, direct za su dawo maka da ita cikin wannan Bitol ɗin. So already tunda na riga na ga wannan $1 ɗin, kawai sai na taɓa wannan complete ɗin kamar haka. So idan ka taɓa complete ɗin kamar haka, za ka ga gashi nan, sai ka taɓa wannan confirm ɗin. Kun gani? Yauwa, so kawai sai ka taɓa wannan confirm. Kun ga sun ce operation successful. So na yi order ɗin kenan. So kun ga kenan kuɗin ya koma a can cikin Bitol ɗina. So idan ya koma cikin Bitol, sai ka yi back. So za ka ga cewar nan wajen, bara mu shiga statistics, za ka ga cewar nan wajen babu kuɗi. To me za ka yi? Sai ka ƙara ɗauko wannan dala ɗayan nan da take cikin Hubcoin, sai ya ƙara dawo da ita cikin Bitol, sai ya ƙara yin order, sai ta koma can cikin Hubcoin, sai ya ƙara dawowa da ita nan ciki. To yanzu bara mu dawo da ita. Idan kana so ka dawo da wannan dala ɗayan nan wajen, sai ka shiga nan wajen. Misali ba na shiga wai ka shiga wannan inda aka rubuta mine, gashi nan, sai ka taɓa shi kamar haka. In ka taɓa shi, sai ka zo nan waje, sai ka rubuta inda aka rubuta USDT recharge, sai ka taɓa shi kamar haka. In ka taɓa shi, so sai ka rubuta misali, in ka taɓa wannan please enter, sai ka rubuta amount ɗin, ma'ana $1. Kun gani? Sai ka rubuta wai ka taɓa wannan submit ɗin. Idan ka taɓa submit, to kun ga nan, gashi nan. Kun ga a farko nan sama ga USDT, nan kuma ga wannan Hubcoin ɗin. To wannan ƙasan Hubcoin ɗin, ga yana an rubuta TRC20, shi zaka taɓa, gashi nan. Shi zaka taɓa, sai ka taɓa shi kamar haka. In ka taɓa shi, kun ga ya nuna kala, sai ka taɓa wannan submit ɗin kamar haka. So ga nan suka ce 1 USDT pay, sai ka taɓa wannan pay ɗin. In ka taɓa pay ɗin nan, direct za su kai ka cikin Hubcoin ɗinka, sai su ce maka ka sa password ɗinka. So in ka saka password ɗin, direct zai buɗe maka. So bari na saka password. Yauwa, so gashi na saka password, sun nuna min cewar operation successful. So za ku ga wannan dala ɗayan ta ƙara dawowa nan cikin Bitol ɗin. Kun ga ta dawo nan ciki. To sai na ƙara shiga kuma wannan home ɗin. In na shiga home, sai na ƙara shiga wannan market ɗin, gashi nan kamar haka. In na shiga market, Yawwa, so bara ya gama buɗewa. In na shiga market, sai na ƙara nemo mai $1. Ga wani mai $1 ɗin, sai ka taɓa wannan order receiving ɗin kamar haka. In ka taɓa, sai ka taɓa wannan confirm ɗin. Gashi nan, sai ka taɓa confirm. In ka taɓa confirm, sun ce "Sorry, you are too late." Okay, in ka ga ya ma haka, kawai sai ka ɗan jira shi kaɗan, sai ka ɗan jira shi kaɗan, ka ɗan jira shi kaɗan, direct za ka ga yayi. Ba wani matsala bane wannan. Kawai in ka ga yayi, in ka ɗan jira kaɗan, ka ƙara komawa, za ka ga immediately yayi. So haka za ka yi ta yi, haka dinga cinye wannan, haka cinye wannan credit card ɗin guda 100. So kun ga a duk yi ɗaya za su ɗauki credit guda ɗaya. Duk yi ɗaya za su ɗauki credit guda ɗaya, kamar yadda nuna a nan wajen. Gashi nan misali a nan wajen, gashi nan wajen order credit ɗin nan, za ka gansu a nan wajen. Za ka ga suna ta raguwa daga 100, za ka ga sun koma 99, 98, haka za ka ga suna ta raguwa. So a haka za su ƙare. Duk yi ɗaya, duk yi idan ka yi, ka je ka yi, za su ɗauki guda ɗaya. Duk yi idan ka yi, za su ɗauki guda. Duk yi idan ka yi, za su ɗauki guda ɗaya. A haka ya ƙare. So kaga it means kenan za ka yi so 100 kenan. Za ka yi so 100. So wasu da yawa suna ganin ai wannan ba wani abu bane mai wahala. Wasu da yawa suna iya, wani kuma zai iya ganin kamar akwai wuya yi so 100 ɗin. So although abu ne wanda sharp sharp ka yi, ka je ka dawo, sharp sharp ka yi, ka je ka dawo, nan da nan za ka ga ka yi ka gama. So a wasu kuma suna ganin, wani kuma zai iya ganin abin, zai iya ganin kamar yana mai wahala. So idan mutum yana so ya saurin cinye wannan credit card ɗin guda 100 ɗin nan sharp sharp, za ka iya yin deposit ɗin kuɗi. Za ka iya deposit ɗin kamar $5 ko $10. Kaga idan ka deposit ɗin $10, tunda duk dala ɗaya credit card ɗaya ake ɗauka. Kaga idan ka sa $10, duk zuwa ɗaya za a ɗauki credit card guda 10. Kaga idan ka yi so 10, ka cinye wannan credit card ɗin guda 100. Idan kuma ka sa $5, idan ka yi zuwa 20, ka gama, ka cinye wannan credit card ɗin. So duk yanda ga dama za ka yi, za ka iya yi haka cinye wannan credit card ɗin guda 100. So idan mutum yana so ya deposit, farko abin da za ka yi shine za ka fara shigo inda aka rubuta mine ɗin nan, gashi nan kamar haka. In ka shigo inda aka rubuta mine ɗin nan, sai ka shigo nan wajen da aka rubuta USDT recharge, sai ka taɓa shi kamar haka. So idan ka taɓa shi, sai ka rubuta price ɗin kamar haka. In ka rubuta adadin, misali kana so ka deposit ɗin $10 misali, sai ka taɓa wannan submit ɗin kamar haka. So idan ka taɓa wannan submit, za ka ga sun kawo ka nan waje kamar haka. Abin da suke nufi a nan wajen shine, kun ga suka rubuta USD, suka rubuta ERC, suka rubuta ERC20, suka rubuta TRC20. Nan idan kana so ka yi deposit, ma'ana idan kana so ka turo kuɗin direct daga wata wallet ɗin direct ya shigo cikin wannan Bitol ɗinka ba tare da ka kai shi can Hubcoin ba, ma'ana direct. So idan ka shiga nan dama, idan na ERC20 ne sai ka taɓa, idan TRC20 ne sai ka taɓa. So amma na TRC20 ya fi. So idan ka taɓa wannan TRC20 ɗin na sama kamar haka, in ka taɓa shi, in ka taɓa wannan submit ɗin, kun gani na taɓa submit. So idan ka taɓa submit, za su baka wallet address. Kun ga sun bani wallet address. So wannan wallet address ɗin za ka yi copy, sai ka je can ko daga Binance ne, ko daga KuCoin ne, ko daga Roqqu, ko daga Bundle, sai ka turo wannan USDT ɗin in $10 ne, in dala nawa ne, sai ka turo shi direct, zai shigo nan cikin Bitol. In ma wani ne zaka siya a hannunsa, za ka iya tura mai wallet address ɗin direct ya tura maka, sai su shigo nan cikin Bitol. So direct za ka gan sun shigo cikin wannan Bitol account ɗin naka directly ba tare da wani ɓata lokaci ba. So shine wannan. So idan kuma misali za ka iya recharge, za ka iya saka kuɗin kuma a cikin Hubcoin ɗinka. Misali, bari na shiga cikin Hubcoin, misali Hubcoin wallet ɗin naka kamar haka. Za ka iya shiga, in ka shiga wannan Hubcoin wallet ɗin naka, sai ka zo nan wajen, gashi nan da aka rubuta deposit, sai ka taɓa deposit. Idan ka taɓa deposit kamar haka, sai ka zo ka taɓa wannan USDT ɗin, gashi nan kamar haka. In ka taɓa, sai ka zo ka taɓa wannan TRC20 ɗin. In ka taɓa, sai ka zo ka ƙasa, sai ka taɓa wannan confirm ɗin. In ka taɓa wannan confirm ɗin, gashi nan sun baka wallet address, sai ka taɓa wannan copy ɗin. Ka taɓa copy, sai ka je ka tura wa duk wanda zai turo maka, in ma ta Binance ne, in ma ta ina zaka turo shi, to direct zai shigo nan cikin Hubcoin ɗinka. So idan ya shigo, ya zama cewar kuɗin suna cikin Hubcoin ɗinka, kamar yadda nan kuka ga cewa ina da $9 a nan wajen, kuɗin suka shigo nan cikin Hubcoin ɗinka, gashi nan kamar yadda kuka gani nan wajen, gashi ina da $9. To suka shigo nan cikin Hubcoin. So abin da zaka yi shine, idan suka shigo nan cikin Hubcoin wallet ɗinka, kawai abin da zaka yi shine sai ka koma can cikin Bitol ɗinka. Misali, in dai suna cikin Hubcoin, in ka zo nan wajen, misali yau, misali idan ka shigo nan wajen da aka rubuta mine kamar haka, ka shigo nan wajen da aka rubuta USDT recharge kamar haka, yauwa, to nan wajen da aka rubuta "please enter" ɗin nan, sai ka taɓa haka, sai ka rubuta, misali sai ka rubuta, tunda ni ina da $9 a wajen, sai ka taɓa wannan $9 ɗin, misali sai ka rubuta 9, gashi nan, sai ka taɓa wannan submit ɗin. So idan ka taɓa submit, kun ga wannan na sama shine za a tura maka direct nan, za ka ɗauko wallet address ka tura wa mutum. Nan kuma idan kuɗin suna cikin Hubcoin shine za ka taɓa na ƙasan nan. Tunda kuɗin suna cikin Hubcoin, sai na taɓa wannan TRC20 ɗin kamar haka. In na taɓa, sai na taɓa wannan submit ɗin kamar haka.
Yauwa, so gashi da na taɓa wannan submit ɗin kamar haka, kun ga suka ce min $9 pay. Sai ka taɓa wannan pay ɗin. Kana taɓa wannan pay ɗin, da za su saka cikin Hubcoin ɗinka, za su sai ka sa password. Kana saka password kamar yadda kuka gani a nan wajen, ina saka password ɗina, direct kuɗin da za su koma can cikin Bitol ɗina. So bara na koma back cikin Bitol ɗin a misali. So gashi nan already bana so na kawo ta ne cikin dollar. To in ina so na kawo kawai kana danna password ɗin naka a nan wajen, kana taɓa wannan password ɗin naka. Bara ma dai na nuna, bara na shiga na saka password ɗin nawa saboda ya dawo. Yauwa, so na riga na saka. So kun ga sun ɗauki dala taran, yanzu ta koma cikin Hubcoin. Bara mu shiga. So za ku ganta a nan wajen, za ku ga gaba ɗaya total ɗin ya koma $10 kenan a nan wajen. So gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan nan wajen ya zama $10. So na dawo da wannan $9 ɗin a ciki. So haka za ka yi. So in 10 ɗin ka saka, yadda za ka yi saurin cinye wannan credit card ɗin. So idan mutum ya gama cinye wannan credit ɗin, ya mutum zai yi? So abin da za ka yi next shine, bayan ka gama cinye wannan credit card ɗin, sai ka saka, bayan ka gama cinye wannan credit card ɗin, sai ka sa kuɗi, ma'ana ka sayi credit card. So misali, a bani bayanin yadda ake ɗiban, yadda ake siyan credit card ɗin. So misali idan ka tashi za ka sayi credit card, ma'ana za ka yi order credit. So sai ka zo nan wajen da aka rubuta, gashi nan, sorry, da aka rubuta order credit, sai ka taɓa shi kamar haka. Yauwa, idan ka taɓa shi za su nuna maka, za su kawo maka yanayin abubuwan. Gashi nan, ga na 30 days, ga na 20 days, ga na 15 days, ga na 10 days, ga na 7 days, ga na 1 day. So kun ga a nan wajen gashi nan suka ce wannan na 1 day ɗin need deposit dala 10, dala 10 ne ake siyan shi. Idan ka siye shi dala 10, kullum za su dinga baka guda ɗaya. Sorry, kullum za su dinga baka credit card guda 100. Kullum za su dinga baka credit card guda 100 har na kullum za su dinga baka credit card guda 100. So da wannan dala 10n ba wai suna nufin wannan dala 10n za su ɗauke ta ba ne, a'a, za su riƙe ta ne. Idan ka sai credit card, sai su baka credit card guda 100 a ranar. So washe gari kuma sai su saka maka wannan dala 10 taka. In ka dama za ka iya ƙara siyan credit card, su ƙara baka 100, su riƙe wannan dala 10. So shine wannan na farko ɗin kenan. Kullum za su dinga baka dala 100, suna riƙe dala 10n ka. So kaga it means kenan idan misali ka saka dala 10, suka riƙe wannan credit card ɗin guda 100 ɗin nan, suka riƙe dala 10 suka baka credit card guda 100, sai ka amfani da wannan $1 da aka baka kyauta, sai ka cinye wannan credit card ɗin guda 100. Washe gari ma haka za ka dinga riƙewa. Ga kuma na 50 days, shi kuma wannan, sorry, na $50, shi kuma na $50 ɗin nan na kwana 7 ne. Shi kuma yanda tsarin sa yake shine idan ka siya credit card ɗin nan guda, kullum za su, sorry, idan ka siya credit card ɗin nan za su dinga baka credit guda 200 na dala 50 nan kenan kullum har na tsawon kwana 7. Abin da ake nufi kenan, kullum har na tsawon kwana 7 za su riƙe dala 50 ɗin. In suka riƙe dala 50 ɗin, ba su saka maka ba sai bayan kwana 7, amma kuma kullum za su dinga baka credit card guda 200. To sai ka dinga, kullum suna baka credit card guda 200 kana cinyewa, kullum suna baka credit card guda 200 kana cinyewa kana samun riba, kullum za su dinga baka credit card guda 200 kana cinyewa kana samun riba har na tsawon kwana 7, sai su saka maka dala 50 ɗinka. In ya so, in ka ga daman ka ƙara siyan wani credit card ɗin, sai ƙara siya. So gashi nan, ga kuma na dala 10, ga kuma na dala, sorry, ga kuma na kwana 10 na dala 100 kenan. Ga na dala 100, kullum credit card guda 400, wannan kuma kullum credit card guda 700. So duk dai ga su nan a yanayin tsarin credit card ɗin. So duk wanda ka siya a cikin credit card ɗin, idan ka siya na kwana ɗaya, shi kwana ɗaya yake expire. Idan suka baka wannan dala ɗaya credit card guda 100 ɗin, suka riƙe dala 10n, ka cinye shi, ko ka cinye ko baka cinye ba, su dai washe gari za su saka maka wannan dala 10n naka, kuma ga credit card ɗinka sun riga sun baka. So in suka saka maka, in kana so ka ƙara siyan wani, sai ka ƙara siyan wani. So in kullum za su dinga baka credit card guda 100, suna riƙe dala 10. Shi kuma na wannan na dala 50 ɗin, kun ga na kwana 7 ne. Shi kuma gashi nan a ƙasa, wannan na kwana 7 ne, gashi nan. To shi kuma in suka riƙe dala 50 ɗin, kullum za su dinga baka credit card guda 200, kullum guda 200 har na tsawon kwana 7, tukunna su saka maka dala 50 ɗinka. Tukunna su saka maka dala 50 ɗinka, in ya so in za ka yi da ita sai ƙara siyan credit card da ita. So haka tsarin yake, haka mutum zai dinga yana cinye credit card ɗin yana samun riba. So Shi wannan Bitol ɗin is very very legit, kamar yadda na nuna tun a baya, tun a farkon bidiyo na nuna yanayin da legit ɗinsa. So kan mutum ya ce zai raina riba da zai dinga samu, shi abu daɗewa ake so. Abu duk yanda yake da riba, ana fara shi ya zamana cewar akwai riba da yawa, amma kuma da ka fara an zo an rufe. Gwanda wanda ko yaya kake samu amma kuma za a daɗe ana yi. Don yanzu mutum ma in dai ya san harkar online business sosai, idan aka ce masa platform ya cika riba da yawa, baya yi, saboda ya san cewar ba za su yi lasting ba. But amma in dai aka ce a percentage ɗin yanayin ribar ba wai at least dai bata yawa ba sosai, kuma dai at least dai ribar dai mutum zai iya ringa benefiting. So wannan irin wannan sun fi lasting. So kamar yadda kuma na nuna a baya, ko da kana so ka duba legit ɗin site ko wannan, za ka iya shiga ka dudduba. So ina fata an gane wannan bayanan. Akwai bidiyon kuma da na yi a baya, shi ma zan saka shi a end screen, za ka gan shi. Kana gama kallon wannan za ka gan shi ya fito, sai ka taɓa shi, sai ka ga shi kuma za ka ga bayanan har da yanayin yadda ake dai order ɗin credit card, duk dai ƙarin bayani ne akan shi wannan ɗin. So mutum zai iya kalla duk ya ƙara fahimta sosai, insha Allahu rabbi. So ina tunanin wannan shine a ƙarshen bidiyo ɗin. Yauwa, sai maganar ɓangaren referrals. So za ka iya yin referring, za ka iya yin referring. Idan ka yi referring kana da benefits. Amma fa ba a ce wai lallai sai ka yi referring za ka cire kuɗinka ba. Kuma idan mutum yana so ya yi withdraw, idan mutum yana so ya yi withdraw, ba wai withdraw ake direct daga cikin wannan Bitol ɗin ba. Sai dai ka yi order kuɗin ya koma Hubcoin. Idan kuɗin ya koma Hubcoin, sai ka shiga withdraw. Misali kamar gashi nan Hubcoin ɗin namu, idan kai order kuɗin ya dawo nan wajen, sai ka taɓa wannan withdraw ɗin. Ka taɓa wannan withdraw ɗin kamar haka, gashi nan, sai ka taɓa wannan USDT ɗin nan. In ka taɓa USDT ga wannan, sai ka ɗauko wallet address ɗin da kake so ka tura shi. In Binance za ka tura, in KuCoin ne, in ina ne za ka tura, sai ka ɗauko wallet address ɗin na can na TRC20 ɗin, sai ka saka shi a nan wajen. Sai ka taɓa nan wajen TRC20, sai ka taɓa amount, sai ka nan wajen, sai ka rubuta amount ɗin. Misali in $10 ne, sai ka saka nan wajen, ka bar shi a TRC20. Nan ka sa wallet address ɗin, sai ka tura shi direct. Nan ba a yin P2P a cikin Hubcoin, sai dai kawai ka tura USDT ɗin can cikin Binance ko KuCoin ko ina ne, sai ka je ka yi P2P ɗin a can wajen. So but amma a nan wajen sai dai za ka tura, in ka tura USDT ɗin ka kai shi can wajen, to duk normal sai ka yi P2P ɗin a can wajen ya shiga account ɗinka na banki. To haka ake withdraw a shi wannan Bitol app ɗin. So ɓangaren kuma referral, idan kai referring akwai benefit. Idan mutum ya da link ɗinka, duk lokacin da ya yi transaction za ka dinga samun credit card. Credit, za ka dinga samun credit duk lokacin da ya so ɗaya. Idan aka ba shi credit guda 100 ɗin nan, ya yi ya cinye credit guda 100 ɗin nan, kai ma za ka samu credit guda 100. Duk yi ɗaya kai ma ana baka credit, duk yi ɗaya ana baka. In yayi ya ci credit ɗaya, kai ma za a baka kyautar credit ɗaya. In ya ci credit ɗaya kuma, kai ma za a baka kyautar credit ɗaya. To haka tsarin yake. To kaga kenan it means idan kai referring ɗin mutum 10, za ka samu credit guda 1,000 kenan. Za ka samu credit guda 1,000 kenan daga ɓangaren referral. In dai duk kowanne ya cinye wannan credit card guda ɗari ɗari ne za ka samu. Idan kuma kai referring ɗin mutum 100 kuma kowanne ya cinye wannan credit card guda ɗari ɗari ɗin nan, za ka samu credit card guda 10,000. Idan ka samu credit guda 10,000, kaga ba ƙaramin in mutum ya cinye su ba, zai samu riba, zai samu profit sosai. So wannan shine ɓangaren referral. So kuma still again, duk abin da referral ɗinka ya samu, za a dinga baka zero, za a dinga baka 10%. Bara mu shiga ɓangaren, gashi nan wajen ɓangaren team ɗin nan, misali kamar haka. So kun gani ga nan farko suka ce first referral benefit, enjoy 10%. 10% za a dinga baka na duk wanda ya, kuma suka ce and direct subordinate to get credit order from direct subordinate. So kuma za ka dinga samun credit order. Shi kuma wanda ya da link ɗinka na shine second level ɗinka. Ma'ana shi kuma second level ɗinka kullum duk abin da ya samu za ka samu 5% na abin da ya samu. Shi kuma na third level gashi nan, shi kuma za ka dinga samun 2% na duk abin da ya samu. Ma'ana wanda ya da wanda na ƙasan ƙasan ka kenan. So shine ga kuma na ultimate level. To duk shine a yanayin ɓangaren referral. So but amma ba a ce fa dole sai ka yi referral ba za ka cire kuɗi. Normal ko $1 ne za ka iya cire ta in tana cikin Hubcoin ɗinka, normal za ka yi withdraw, ba wani maganar wani referral. To amma idan kai referral, wannan is your own benefit. Wannan kai ne za ka dinga samu. In ka yi referring kai za ka samu, za ka dinga samun credit card suna ƙaruwa, kana samun benefit. Kuma duk abin da shi wancan wanda ya sa link ɗinka ya samu, za a dinga baka percentage. So wannan shine ƙarshen bidiyo na. Allah Ubangiji ya taimake mu. Allah ya ba mu sa'a. Akwai group wanda duk abin da mutum bai gane ba zai iya tambaya. Insha Allah za a ba shi amsa. Akwai link ɗin group ɗin a description. So idan ka shiga sai ka yi tambayar ka, insha Allahu rabbi.